Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 53. Da sauri Sufa ya ce, "Ban faɗi haka ba Fatima, cewa nai ba ku buƙatar komai." Eh, ta bashi amsa tana zama bakin gadon ta shiga laliban baby mama. Hannunta ya sauka bisa kanta ta shiga shafawa a hankali. Ya juya ga Hajja, "Ni zan shiga gari wajen aiki na, akwai yiwuwar gobe sai yammaci zan shigo. Duk in kun buƙaci wani abu ku kira ma'aikatan hotel ɗin ta kan wayar tarho. Gata nan." Ya nuna mata telefon ɗin da ke ajiye daga saman 'yar durowar gefen gado. "Madalla Hajiya, ina sake godiya." "Mu ne da godiya ai ɗan nan, mu ne da godiya." To babu komai, Allah shi taimaka, muna nan muna ta addu'a." "Amin Hajja, sai gobe." Ya juya yana barin ɗakin. Da sauri Hajja ta zunguri Falmata, "Ke baki san ki gaishe da miji ko ki wa miji addu'a bane? Yau ni Hawwa'u na ga abin da ya fi ƙarfi na. Me zan gani haka? Yanzu ashe haka zaki dinga gwada rashin hankali a gidan auren naki, ko kuwa takamar yarinta kike yi? To bari ki ji na faɗa miki, ni lokacin da aka yi mini auren fari ma ban kai ki cika ba. Kin fi ni ƙugu da ƙirji da sharaɓa da komai da komai, ke har shekaru ma, domin ni lokacin da aka yi min aure ma 14 nake, ko nona arziki bani da shi. Amma billahi azim ban yi irin wannan haukar da na hango sumi siminta somin sominta ba a tare da ke ba. Ke kenan sai kwalafacin ya, alhalin kina gwada ubanta halin ko in kula. Idan takamar ki son 'ya'ya, ai sai ki kwantar da hankali ke ma ki samu ki tara naki, ba ki dinga gwada naci akan yar wasu ba." Falmata wacce ta fara jin haushin Hajja akan takurar da take mata, muryarta a cunkushe ta ce, "A'a, ta yaya zan tara nawa 'ya'yan?" Sororo Hajja ta yi, "A'a, lalle abin naki na yi ne, an biya wa bazawari hajji. To sai ki ci gaba da tambaya ta, ranar ba da amsa tana nan zuwa. Aikin banza yarinya, sai sokanci kike kika iya ko?" Washe gari biya muraɗi Yusuf ba shi zaune ba shi tsaye, har sai da ya samu wani ɗan madaidaicin gida irin wanda yake so a unguwar Banifandou 2. Ya kama su wa Falmata har sa har hayarsa ya biya kuɗin shekara guda cif. Karfe 4 ta masa a shahararren kamfanin kera kayan katako da shirya gida Sunwe, inda ya faɗa musu buƙatar sa na sa a kai masa kaya daidai da tsari da fasalin gidansa. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka tashi ma'aikatansa har su huɗu suka je ganin gidan. Hotunan gidaje, kujeru da gadaje, kujeru da sauran kayan adon gida aka dinga nuna masa tare da kuɗaɗensu. Bai yi zari ba, ya zaɓi daidai kuɗinsa tare da matsayin Falmata a wajensa. Ma'aikatan da kansu suka kwashi kayan a motarsu zuwa gidan, inda gobe za su je su shirya kayan da safe. Sai 12n dare Yusufa ya koma hotel ɗin, saboda tun ƙarfe 8 na dare yana tare da manyansu suna wata ganawa ta musamman da Lieutenant General da Major General, waɗanda su ne ƙashin bayan samun ɗaukakarsa a fannin aiki. Ya so ya je ya ga ɗiyarsa da yadda suka wuni, amma ganin yadda dare ya rigaye sai ya yi wucewar ɗakinsa kai tsaye. Da zumman gobe zai gana da su. Cikin rashin saninsa yini baby mama tai da matsanancin zazzaɓi tare da mura. Banda kuka babu abin da take tun Falmata na rarrashi ita kaɗai har Hajja ma ta karɓa. Duk da haka ta ƙi yin shiru zuwa dare har shiɗewa take yi gabaki ɗaya, hankalinsu ya gama tashi. Banda kuka babu abin da Falmata take, ko abinci ta gagara ci. Ganin duhu ya sawo kai ga Yusufa bai zo ba, ya sa Hajja mai wurya fitowa daga ɗakin ba tare da ta san takamaimai ina za ta nufa ba. Allah ya taimake ta mata ya takaita mata wahala, ya gama ta da wata ɗaya daga cikin ma'aikatan otal ɗin da ya kawo musu abincin rana. Nan ta tsaida shi ta tambaye shi ina ne ɗakin wanda ya kawo su, suna buƙatar taimakonsa. Bai gane inda ta dosa a maganar ta ba, saboda haka ya yi mata jagora zuwa gun manyan su, inda a cikin kwatancen Hajja mai wuriya tare da duba suna ainihin wanda ya kama musu ɗakin da suke suka fahimci Kanar Yusuf take nema. Ba su da nambar wayarsa, don haka suka shiga kiran layin telefon na ɗakinsa, nan ma ba su ci nasara ba domin wayar tana ta ƙara ba a ɗauka ba, alamun da ke bayyana babu mutum a ɗakin.
Ganin yadda Hajja ta damu tare da sanin matsayin wanda ya kawo su yasa suka tambaye ta matsalar su. Nan ta shaida musu yar shi wadda ya kawo su ne jaririya bata da lafiya, suna neman a kai ta asibiti. Nan take ma'aikatan hotel ɗin suka jagorance su zuwa wani asibiti mai zaman kansa mafi kusa, duba da halin da 'yar jaririya take ciki na wahalar numfashi. Bayan sun haɗa su da likitocin da nan take suka karɓi baby mama suka fara taimakon da ya dace. Sai suka dawo suka ci gaba da kiran layin ɗakin Yusufa lokaci-lokaci ko ya dawo. Don haka da shigarsa ɗakin bai rufa mintoci 10 ba, shigowarsa daga wanka kenan. Kan wayar ɗakin ta fara ƙara. Nan ya ɗauka, bayan sun gaisa suka sanar da shi halin da 'yarsa ke ciki tare da asibitin da suka kai ta. A gigice Yusufa ya sanya kayansa gami da ɗaukar ɗan makullin motarsa. Kai tsaye ta samma asibitin da ba bakonsa ba ne ba, domin fitaccen asibiti ne da duk ƙasar aka san da sunansa. Bai wani sha wahala ba illa tashin hankalin da yake ciki lokacin da ya samu ganin babban likitan da aka tabbatar masa shi ya kula da jaririya a daren. A kiɗime Yusufa ke tambayarsa ina 'yarsa take kuma a wani hali take ciki. Nan likitan ya kwantar masa da hankali inda ya shiga masa bayanin abin da ke damun 'yarsa. Tana da single pneumonia, wanda kuma shi ya kawo mata wannan wahalar numfashin tare da zazzaɓi mai tsanani. Sanadin shakar kura ne ɗauke da ƙwayoyin cuta da ta yi. Da haka likitan ya kira da a kiyaye sosai a kula da ita. A ƙarshe sanar da shi an shawo kan matsalarta, a halin yanzu har ma ta samu bacci, zuwa gobe idan aka ga yanayin jikinta ana iya sallamarta. Tare da likitan suka nufi ɗakin da aka kwantar da baby mama. Ɗaki ne na musamman, side room, inda Falmata da Hajja suke tare da ita. Lokacin ƙarfe 1 saura na dare, don haka nuna masa ɗakin ya juya. A hankali ya murɗa ƙofar ɗakin ya shiga, da haske wal a ɗakin, don haka ya hango Falmata daga kan gadon. Tana zaune ta jingina bayanta da jikin ƙarfen gadon, tana riƙe da baby mama a hannunta, ga alama bacci take. Hajja kuwa tana kwance akan yar shimfiɗar da ma'aikatan asibitin suka bata, sai sharar bacci take saboda gajiya da ta yi da kuma jikin girma. A hankali ya tako cikin ɗakin ya ƙaraso bakin gadon gami da rage tsawo ya leƙa fuskar baby mama. Ya yi haka ne saboda baya son tashin su a baccin. Falmata kuwa tun taɓa ƙofar da ta ji sa, asali ma ba nisa baccin nata yi ba saboda sam yanayin wajen da ya yi shiru sosai yana ba ta tsoro. Tun tana kiran sunan Hajja lokaci zuwa lokaci tana amsa mata, har dai ta ji Hajjan tana mitar ta dame ta da kira cikin magagin bacci, don haka ta haƙura ta ƙyale ta. Ta yi shiru tana sauraron saukar numfashin baby mama da take yin sa cikin nutsuwa, alamun sauƙi ya samu gare ta. Hannunsa ya kai a hankali da nufin ƙara rufe jikin baby maman da ya ɗan buɗu kaɗan ba tare da sanin Falmatan ba. Yana ajiye hannunsa ta maida nata akan nasa. Ɗago kansa ya dubi fuskarta, manyan idanunta da suka ɗan yi ja kaɗan sun kafe fuskarsa da kallo tamkar tana ganinsa. Haɗa baki suka yi wajen yin magana ƙasa-ƙasa, ita tana tambayar wane ne, shi kuma yana cewa ni ne Fatima. A hankali ta ɗauke hannunta daga kan nasa, shi kuma ya gyara wa baby rufuwa tamkar yadda ta yi niyya. Cikin ransa yana mamaki tare da girmama nisan kunnenta tare da yadda take kaffa kaffa da yar baby da ɗai bai taɓa cin karo da uwa irin ta ba duk da ƙarancin shekarunta. Komawa ya zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun wanda yana duban fuskarta cikin nazari, kallon kur yake mata tsaf yana wasu tunanuka masu nisa. A jikinta take jin idanunsa suna yawo saboda tsigar jikinta da ta ji tana mimmiƙewa. Sun kayi muryarta da ɗan ƙarfi ta ce, "Ka daina kallo na haka, bana so." Ware idanu yayi da ɗan mamaki a fuskarsa, ya aka yi ta san ita ina kallonta? Kafin ya murmushi kaɗan ganin yadda ta turmuɗe fuska. "'Yar baiwa ce," ya ayyana haka cikin ransa, a sarari kuwa cewa yi, "Ki kwantar da ita, ke ma ki kwanta, dare yayi." Yayi baya da kansa tare da miƙe dogayen kafafunsa, ya ɗan zame kaɗan akan kujera yana jin yadda tunanin lamurra suke yi masa rubdugu tamkar yadda ya saba duk dare tunda abubuwa suka fara haɗe masa. State General Seyni Kountché SGSK nan ne babban filin da gwamnati ta shirya gudanar da bikin karrama sojojinta waɗanda ta tura Najeriya tare da yi musu ƙarin girma har ma da kyaututtuka ga waɗanda suka cancanta. Mai martaba Sarkin Maraɗi tare da Muhammadu wanda Hajiya Mama ta tilasta masa zuwa taron ƙarin girman sai tafi da ƙarƙashin rakiyar tawagar mai Mai martaba suna cikin mutanen da suka halarci wannan taron da suka samu isowa a yau. Sai kuma Ubbo tare da Siyama, wacce ita ma ta iso Niyami tun ranar Asabar. Ta yi zango a gidan Ubbo tare da ci gaba da tsara yadda za ta fara bin matakin farko na kusanta kanta ga Biya Muradi muradin zuciyarta. Da wasanni irin na soji, kiɗe-kiɗensu zuwa faretinsu, aka fara buɗe taron da kai tsaye ake watsa shi a gidajen TV da ke baki ɗayan ƙasar Nijar. Kafin a ba da dama ga mai girma shugaban ƙasa ya yi jawabin yabo da jinjinawa ga sojojin ƙasar. Sannan shugaban rundunar sojojin ƙasa na ƙasar ma ya yi nasa bayanin har zuwa kan wasu manyan ƙusoshin gwamnatin ƙasar da manyan sojoji da duk da yabo ne suke yi ga sojojinsu da suka dawo daga bakin daga. Yusufa Abdulazizu shine wanda aka fara kira domin martaba shi tare da masa ƙarin girman. Da faretinsu na sojoji ya fito filin, ya ƙarasa har zuwa gaban shugaban ƙasa, ya sara masa, ya juya gaban manya-manyan sojojinsu na ƙasar, nan ma ya sara masu kafin ya ƙaraso kan ɗan tudun da aka tanada domin tsayuwarsa, inda shugaban sojansu na ƙasa yake tsaye. Daga gefensa wasu sojoji ne guda biyu ƙyame da kwali riƙe a hannuwansu. Sara masa ya ƙame cikin takunsa na soja, Lieutenant General ya ƙaraso gaban Yusufa tare da kai hannunsa ya warware ɗan yadin da ke ɗauke da tambarin girman matsayin Yusufa ɗin a soja, ya miƙa sa ga ɗayan sojan da ke hannunsa na hagu, ya sa a kwalan hannunsa. Lokaci guda ya waiga ga ɗayan sojan, ya ɗauki sabon rank ɗin da ke ɗauke da zanen yalo layi huɗu wanda yake ninke cikin kwalan hannun sojan, ya makala a gefen kafaɗar Yusufa ɗin daidai inda ya cire na farkon. Da hakan ne yake nuni da sabon matsayin Yusufa Abdulaziz Baskore da ya tashi daga Kanar ya koma Major Yusuf Abdulaziz Baskore. A take gurin ya ɗauki tafi tare da sarewa da gangunan su na sojoji. Wani irin yanayi ne ya bayyana a fuskar Muhammadu da take kirtif, ya haɗe girar sama da ta ƙasa. Idanun Tafida da ya sauka cikin nasa shi ya sa shi gyara yanayin fuskarsa tare da haɗa hannuwansa biyu cikin yanayi na dole ya ɗan tafa su. Da faretin Major Yusuf ya dinga bin su ɗaya bayan ɗaya tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa shugabanninsa wajen aiki, yana sake sara musu. Masu kyamara na aikin haska shi da masu ɗaukarsa a bidiyo. Ƙarshe ya cire ya dire a gaban mahaifinsa da yake hakimce cikin shigarsu ta sarakuna. Idanunsa da suke sakaye cikin farin gilashin farin ƙarin ƙarfin ido suna bayyana tsantsan farin cikin da yake ciki. Yayin da bakinsa da ya ƙi rufuwa ta cikin rawaninsa ya ƙi daina murmushi. Ƙamewa ya sara wa mahaifin nasa gajin daɗinsa, sai mai martaban ya miƙe gami da miƙa masa hannu. Suka yi musabaha, idanunsu na musayar zallar ƙauna. Ya rungumo shi zuwa jikinsa. Bakinsa yana furta, "Madalla da kai Major Yusuf, kai ka kasance abin alfahari na." Kunnuwan Yusuf kaɗai suka jiyo mai mahaifin nasu ke cewa, yayin da fuskar Muhammadu ta yi ja tana tsatsafo da gumi. Ware idanu sosai Hajiya mai wuriya take cikin son tabbatar da fuskar wanda take gani tarwai a fuskar yar TV da take kun da take kunne cikin ɗakin suna hotel da ba su fi mintoci 20 da dawowa cikinsa ba daga asibiti da aka sallamo baby mama, wacce ta yi sumul da ita tana 'yan wasanni ta tamkar ba ita ce jiya ta sha wahala ba. Ke Fatima, wannan ba mijin naki ba ne ake masa ƙarin girma a wajen aikinsa? Gashi na ana nuna sa a TV, ashe babban soja kika aura. A kice shi yasa kike firirita, ashe matar soja ce. Soja, wane ne sojan? Ita fa ba ta ƙaunar soja, ko jin sunan su ta yi zuciyarta tsinkewa take. Mutumin da suke da bindigogi da jiragen yaƙi, ita kuwa ai ba ta manta bama-baman da sojoji suka dinga sakar musu a daji ba. Da har yasa ta gurɗe kafarta gurin gudun ceton rai. Setin inda take jin tashin tibin ta maida hankalinta kafin ta ce, "Hajja, waye ne soja? Shi babba shi baban jaririyar taki." Walalo idanu tai, "Soja ne daman, soja masu yaƙi da bindiga da jirgin yaƙi Hajja." "Au, daman baki ma san irin aikin mijin naki ba. Abin naki sai ido, bebiya ta auri makaɗi." Shiru Falmata tai tana jin wani tsoronsa sabo dal tana yana darsuwa a ranta, baban bebi soja ne. La'asar ta yi musu a gidan da yake matsayin na Biya Muradi Yusuf da Falmata. Sojan da ya kawo su Niyami shine ya je ya ɗauko su daga otal ɗin.
Ƙarƙashin umarnin Yusufa da tun safe suke tare da mai martaba tare da wasu manyan ƙusoshin ƙasar a ainihin cikin gidan gwamnatin tarayya. Tun da suka shigo gidan da bayan sojan da ya gama shigar musu da kayan, ya danƙa 'yan makullan ga Hajja Mai Wurya. Santin gidan Hajja take tana bin kowane lungu da saƙo, tana leƙawa tare da addu'o'i, tana jera su iri-iri. Gidan ba wani babba bane, amma tsarinsa mai kyau ne, daidai da rayuwar mai rufin asiri kuma 'yan gayu. Ɗakuna uku ne a ciki don madaidaicin falon, sai kuma kicin da yake ta cikin falon, sai keɓantaccen wajen cin abinci, ko ina an sanya kayan da suka dace. Cikin ɗakuna biyun gadaje ne iri ɗaya tare da wardrobe ɗinsu, sai dai ɗaya ɗakin akwai set ɗin gadon jarirai har da air cabinet ɗin jera kayan jariran da yake mamallakin baby mama. Gidan kam ya yi kyau shi ya sanya sai gidan kam ya yi kyau, sai sa albarka Hajja Mai Wurya take ita kaɗai ba tare da Falmata ta kula ta ba ko ta tanka mata. Yammaci Lisbi ya Muradi Yusuf ya iso gidan, tare da shi akwai sabon direban da gwamnati ta bashi, bayan motar su cike tab da kayan abinci zuwa 'yan ƙananan kayan bukatu na gida irin su omo, sabulai, toothpaste da sauransu. Kai tsaye shiga gidan bayan ya kwankwasa ƙofa, Hajja ta buɗe masa. Kan ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna bayan sun gaisa da Hajja, wacce take tashi masa albarka har ma ta taya shi murnar ƙarin girman da ya samu wajen aiki. Dum ya yi ƙaƙa an kai ta san an masa ƙarin girma. Kamar ta san tunanin da yake, cikin dariya ta ce masa, "Ɗazu na gani a TV, gaskiya ɗan nan ka sha hotuna. Anya hasken majigin hoto bai kashe ma ƙarfin gani ba? Yadda ka ƙware a rawar nan ta sojoji, ka burge ni. Ai na so ita ma wannan matar taka tana gani, da ta ga yadda kake shan juyi a fili, na san dole ka burge ta, ha ha ha." Dan murmushi Yarima yana mai da kallonsa ga Falmata, wacce take gefe a ƙasa riƙe da baby mama. Alamun rashin kuzari duk sun bayyana a gare ta. "Fatima, miƙo min ɗiyar ki na ga fuskar ta, ko kuwa har yau kina mini rowar ta ne?" Cikin sauri ta girgiza kanta. "Hajja, miƙa masa ita mana." Hajja Mai Wurya ta karɓi baby ta bashi, ya karɓe ta yana tambayar yanayin lafiyar jikinta a yanzu. Hajja amsa masa da samun tabbatuwar lafiya ga baby mama. Ga shagaltuwa da yi wa 'yarsa wasa, daga shi sai Falmata ke rakuɓe daga can gefe. Hajja tana cikin kicin tana aikin gyarawa tare da sanya duk wasu kayan abinci a inda suka dace. Ba ta yi aune ba ta ci ƙarar bindigogi da sauti iri-iri ya karaɗe falon da ya sa ta yunƙura da gudu tana neman wajen tsira. Rashin sanin kan falon ya sa ta dinga cin karo da kujeru. Wani mummunan karo ta ci da doguwar kujerar falon da ya sa ta yi baya tare da sakin ihun da ya sa Biya Muraɗi miƙewa. A zabure ya taro ta da hannunsa ɗaya. Jin mutum a kusa da ita da ƙara kusantowar harbe-harben da take ji ya sa ta ƙaƙumewa a jikinsa, ta zagaye dukkanin hannuwanta biyu zuwa bayansa. Hajja da ta fito da gudu saboda jin ihun Falmata da ƙarar harbe-harben bindigan, sai ta ɗan yi turus tana yawo da ido ido neman bindigar take. Miƙa mata baby mama yayi, ganin yadda take ƙoƙarin sanya kuka saboda ƙaƙƙarfan rungumar da Falmata ta yi masa ya sa ta firgita. Hajja ta karɓe ta cewa tana cewa, "Ƙarar bindiga nake ji ɗan nan, in ce dai ba wai yaƙi aka soma ba." Bai amsa mata ba illa zaro wayarsa da daga cikin aljihunsa. Bai duba waye ke kiran ba ya katse kiran. "Hajja, ku yi haƙuri, sautin kiran telefon ne haka, ba wani abu bane ba ya kai ga faruwa." "Auto, ai cewa nake yaƙi ne biyo mu har nan." Wucewa ta yi da baby mama ɗaki tana neman abin goyo. "Fatima, sakanni haka nan, na faɗi miki ƙarar telefon ne." Wayarsa da ta sake ɗaukar ruri ita ta sa Falmata ƙara sanya ihu tana sake shigewa jikinsa, idan banda kyarma babu abin da jikinta yake yi. Sauri ya ɗaga kiran ganin sunan mai kiran nasa. "Princess, hello," ya furta a daidai lokacin da yake yin baya ya zauna akan kujerar da ya tashi tare da Falmata, wacce a lokacin riƙe take da shi tsam ta rintsa idanunta. "Hello," ita ma daga ɗayan sashen ta ambata. Gimbiya Maimunatu ta amsa masa cikin salon sautinta na gogaggun matan da suke tsakiyar ganiyarsu. Shi ma a haka ya amsa mata yana mai jin daɗin sautin da ta yake ratsa jikinsa. My prince, albishirinka," ta ce da shi ɗauke da aman muryar shi, muryar da ya bayyana har a fuskarsa ya ce, Goro farare Gimbiya, ko ka san yanzu jakadiya ke sanan min saƙo ya taho daga masarautarku mai girma ɗauke da goron tsayar da ranar aurenmu 10 ga wata mai kamawa. Tabbas sa'a za ta tabbata gare ni ranar da aka ɗaura aurenmu da kai. Biya muraɗi maraɗawa. To ƙasa. To masu sauraro, duka-duka ina ga a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu yi ni lafiya.